Littafin Hajiyar Ruwa kashi 33. Nan kuwa BS Hajiya ta ce, "Kai malam, wannan sandan girman naka haka?" Ya ce, "Ke dai bari, ai wallahi ina ji na ne wani kala. Wallahi gaba ɗaya bana da sukuni. Damuwa na kawai shine sandan girma na, wato wutsiyata kenan, ta samu abinci." Ta ce, "To shi kenan, to yanzu me zai hana? Sai kaɗan yi kaɗan ai, ko ba haka ba? Saboda ka san bana so a ce ka nemi abu a wajena ka rasa." Ya ce, "Allah kuwa?" Hajiya ta ce, "Wallahi kuwa babu komai, me a ciki? Ai ni naka ne." Nan kuwa BS ya ce, "A'a, to shi kenan, ba komai." Nan BS ya fara lashe baki kamar wanda zaki ta samu nama. Ai ko ba ta yi aune ba sai jiya ta yi ya ƙara jawo ta jikinsa ya manne ta. Ya manne ta sosai fiye da yadda ya manna ta ɗazun a jikinsa. Nan ko Hajiya ta ce, "Kai malam, wannan irin cacuma hakan nan kamar wani wanda zan gudu maka." Ya ce, "Ai ba maraba, ba maraba. Ai jina nake yi kamar guduwan zaki Hajiya. Wallahi za ce kalla gaba ɗaya kawai na wani cacumoki." Hajiya Mami ta ce, "Kai, kai dai wallahi tallahi ba ka rabuwa da abun dariya." Ya ce, "Abun dariya? Ni fa gaskiya na faɗa miki saboda gaskiya ni wallahi ba ƙaramin hannu na shiga ba yanzu." Nan kuwa ya ci gaba da kissing nata, yana kissing na goshinta, yana wani kissing na goshinta, yana wani lashewa da harshensa. Ita kuwa a hakan ma ita ma tsabar jaraba irin nata. Kai, ai sai in ce ma kaman ta fi shi jaraba, amma da yake nashi ne ya fito fili, nashi ake gani. Nan kuwa ya ci gaba da tsotson bakin nan nata mai daɗin gaske, gashi ɗan ƙarami ɗan sweet sweet amma daɗi a cikinsa. Ya tsotsa iya tsotsa kafin nan ya sake ta ya ce, "Hajiya, Hajiya, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Ina so ki je ki dawo, ki je ki dawo, ki yi kamar sa'a uku a kan nan." Ta ce, "To, wannan kuma wani sabon salo ne?" Ya ce, "Sabon salo ne kawai. Ina so na kalla kayana ne, na kalla yadda suke." Ta ce, "A'a, wannan mai sauƙi ne." Nan kuwa suka rabu da jikin junan da suka mannu. Ta tafi ƙarshen ɗaki ta dawo. Tafiyan farko da take yi, ilahirin mazaunan tusanta ne ko in ce sifikun ƙaranta suke wani rawa, suke sama suke ƙasa, suke sama suke ƙasa, wani sama ƙasa sama ƙasa sama ƙasa. BS ya ce, "Kai Hajiya, gaskiya ne akwai mazaunai babu laifi gaskiya." Ta ce, "Ko?" Ya ce, "Wallahi." Wani farar ta masa da ido ya ce, "Kai Hajiya, wannan ai sai ki sheƙe ni ai irin wannan far da ido ɗin." Ta ce, "Ai kai ɗin ne ai, ba kai kace kana son haka ba?" Ya ce, "Ni nace ina son haka, amma kuma irin wannan abun da yake min irin nan ai ki sa in suma a nan." Ta ce, "Kai, kai ɗin nan dai wallahi." Ya ce, "Ba haka ba ne wallahi, iya gaskiya ta an faɗa." Ta ce, "To shi kenan, babu damuwa. Yanzu ya yi ko kuma dan ƙara zuwa in je in dawo?" Ya ce, "Ya yi, amma yanzu kin san wani abu ne? Ina so ki ɗan ɗaga min rigankin nan, na ɗan kalla dukiyan fulaninkin nan, na ga ya kalan su yake." Ta ce, "Dukiyan fulani na?" Ya ce, "So nake da kanki a ce yanzu kin ɗaga min riganki na kalla dukiyan fulaninkin nan." Nan ko Hajiya ba musu ta ɗaga ɗan ƙaramin riganta. Me ko zai gani? Ai kuwa suka yi ido huɗu da wannan dukiyan fulanin nata wanda gaba ɗaya sun tsaya car saboda tsaban gyara da suke sha. Yasa in ke ta gaya mata akan cewa ku gyara dukiyan fulanin ku, wato saboda su tsaya car su daina kwanciya. Ai kuwa BS ya yi ido huɗu da dukiyan fulanin Hajiya sa Hajiya Mami ya ce, "Kai, kalle su fa suna tsaye car. Yanzu Hajiya wa zai kalle ki ya ce kin kai shekara 30 da wani abu, amma ki kalla dukiyan fulanin ki fa suna tsaye car kamar wanda yanzu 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 kike ƴar shekara 18 ko kuma shekara 20." Gaskiya gyara ba abin da gyara ya bari. Nan ko BS ya yi sanda ya sanda ya sanda kamar wanda ba ta ganin sa. Ya zo ya ce, "Kai, wannan dukiyan fulanin kin nan fa na kuɗin ne Hajiya ta." Ta ce, "Ko?" Ya ce, "Wallahi kuwa." Ta ce, "To ai na ga ma baka kai hannunka kansu ba ne. Ai a nan ne dan san cewa na kuɗin ne."
Ya ce, haka ne ko? Ta ce, eh mana, amma ka bar su kawai kana ta kallon su kamar wanda kake kallon TV. Ai ya kamata ka ɗan kai hannunka ko kuma bakinka ka ɗan taɓa su, sai in gane cewa na kuɗin ne. Amma yanzu ai ba su da amfani. Ya ce, kai Hajiya ta, wani ba su da amfani kuma? Ai kuwa su suke da amfani. Gashi kuwa sun sani a cikin farin ciki mara misaltuwa. Ya ce, to shi kenan, yanzu bari in kai bakina in ji. Ai kuwa nan BS ya kai bakinsa, bakin nasa ma bai kai duka ba, harshensa kawai ya ɗan zaro, ya ɗan lasa kan dukiyar fulaninta guda ɗaya. Wannan ɗan tsinin kan dukiyar fulanin ya ɗan lasa da harshensa. Haba, wani daɗi ya ziyarci ilahirin ƙwaƙwalwan Hajiya Mami. Ta ce, kai BS. Ah. Ya ce, kai Hajiya, daga taɓa ɗan wannan abun ɗin shine gaba ɗaya kin wani fita a hayyacinki. Ta ce, wallahi ni na san abin da nake ji. Kai ba ka san inda kake da daɗi ba ko? Wallahi kana da daɗi sosai matuƙa. Ai wallahi, ka bari kawai. Nan ya ƙara kai harshensa kan ɗayan kan dukiyar fulanin Hajiya Sa'a, ya Hajiya Mami ya ƙara taɓawa. Ta ce, ya ce, kai Hajiya, baki da dama. Nan ko ya kai bakinsa mai tarin albarka ya cakumi kan dukiyar fulanin nata sosai. Ya ci gaba da tsotsa a bakinsa. Ita ko Hajiya Sa'a me za ta yi kuwa? Hajiya Mami me za ta yi kuwa in ban da gaba ɗaya wani fita hayyacinta? Nan ko ya cire bakinsa a ɗayan, ya kai bakinsa kan ɗayan nagun ɗin. Nan ma ya ci gaba da tsotson dukiyar fulaninta. Me kuwa za ta yi banda ha ha yes ha yes ha daɗi daɗi ha. Shi ko duba da ya ga yadda abubuwa suke mata daɗi saboda yadda yake wasa da dukiyar fulaninta. Abubuwa suna mata daɗi yadda ba kwa tsammani. Ta ce, kai BS, wallahi daɗi nake ji sosai. Ina jin wani daɗi sosai wanda kai baka san irin daɗin da nake ji ba. Wallahi BS, na fi ka jin daɗin abin da kake mini. Shi yasa ba na so ka bar gidan nan wallahi. Amma gaba ɗaya ɗazun na ji kana cewa wai za ka je wani waje. Ina za ka je BS? Gaskiya in za ka je ma sai dai mu tafi tare gaskiya, ƙafa na ƙafanka. BS ya ce, Hajiya kenan. A inda nake son je ɗin nan sirri ne, ba na so wani ya san ina zan je. Ta ce, haba BS, ko dai ka samu wata sabuwar budurwa ce kake so ka guje ni? Ya ce, a'a haba, Allah ya kiyaye. Wallahi ba haka ba ne. Ke kin san ai ina yin ki sosai ko ba haka ba? Ke kin san ina yin ki matuƙa. Ai ba zan miki haka ba. Saboda ai kin min riga kin min wando. Kar ki manta yanzu haka fa kin siya min gida. Bayan kin siya min gida, kin siya min mota. Ko ba haka ba? Kuma sannan kin bani wasu kuɗaɗe a hannuna wanda a yanzu haka gashi ina neman aure. Na? Hajiya ta ce, ni fa bana son magana irin wannan. Ni fa na maka ne saboda Allah. Sannan kuma na maka ne saboda kai ma kana yin abin da nake da buƙata. Bana son wannan maganan ɗin. Ya ce, to shi kenan Hajiya, afuwa, afuwa, a yafe min. Ta ce, to shi kenan, komai ya wuce. Nan kuwa BS duba da ya ga yadda Hajiya take ta masa wani shagwaɓa. Ya ce, kai Hajiya, wato gaskiya Hajiya da a ce ban same ki ba, gaskiya da na yi asara. Ta ce, asara kamar na me kenan? Ya ce, haba Hajiya, ga shagwaɓa, ga kyau, ga daɗi, ga ruwa, ga garɗi. Haba Hajiya, ai wallahi Hajiya ai da ban same ki ba da asara na yi. Ta ce, ai ni ne ma na yi asara in ban same ka ba. Ta ce, saboda duk wani abubuwan da ake so a jikin ɗa namiji kana da shi. Haba BS, ai kai na daban ne. Da iya tara maza irin ka mutum 1000 sai an sa a samu guda biyar irin ka. To kaga kuwa ai samun irin ka ai sa'a ne kuma dace ne. Ya ce, kai Hajiya, irin wannan koɗa ne da nake hakan nan. Ta ce, kai dai bari kawai. Ai ko tana cikin wani ɗan kisisina da wani waye-waye, ai bata ankara ba sai ji ta yi kawai BS ya shiga ƙasanta. Yana shiga ƙasanta kawai da bakinsa ya ci gaba da lashe mata kan ɗan dabinonta. Yana lashewa tana wani ha BS, ha Shi kuma haka ya ci gaba da lashewa wannan ɗan marfin da yake kan ɗan dabinon ta nan, haka ya ci gaba da faman lashe shi da harshensa, yana faman lashewa da harshensa. Ita kuma me za ta yi in banda banƙare banƙare? Tana wani tana wani lallashewa, tana tsaye ne amma gaba ɗaya ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta saboda yadda gaba ɗaya ya sa mata wani gajiya a gwiwoyinta. Gwiwoyinta sun kasa ɗaukanta. Ina ai haka ta yi lu za ta faɗi, kawai ta faɗo a kan kafaɗansa saboda dama a sunkuye yake a ƙasanta. Tana faɗowa a kafaɗansa ya ɗaga kai ya kalla, ai faɗowa ta ya ce, "Kai Hajiya, Hajiya ba dama. Hajiya, wannan irin shiga ɗin na haka, kai gaskiya ke ɗin nan ma sai a hankali." Ta ce, "To BS, ba kai ba ne gaba ɗaya ka kashe min gwiwoyina lokaci ɗaya." Ya ce, "Haba Hajiya, me a ciki ne?" Ai kuwa ɗaukan ta a kafaɗansa cakaf, babu inda ya ajiye ta sai kan lafiyayyen gadonta. Ya shimfiɗe ta wajen ya kwantar da ita ya ce, "Kai masha Allah, Allah ya halitta a nan. Allah sarki." Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. Sannan kuma mata, mata iyayenmu, maganan gyaran gaba, maganan gyaran gaba, ya zamana kar ki bari gabanki ya bushe, ya zamana gabanki babu ruwa. Ya kamata gabanki ya zamana akwai ruwa, wanda ya zamana mijinki in ya zo shiganki, ya ɗauko wutsiyansa ya soka miki a gabanki, ya zamana wutsiyan shi ya shiga cikin ruwa jaƙal jaƙal jaƙal. Farko kuma sai ya ji abubuwa sun kankama yadda yake buƙata. To a nan ne dai san cewa yana da mata, yana da mace, mace kuma nagari mai bashi kulawa mai kuma daɗi. Ya zamana baya hangon wata a waje. Kin gyara kanki yadda ya kamata. Breast ɗinki, wato dukiyan fulaninki, ya zamana sun sha gyara, suna tsaye car. Ki haifi 'ya'ya huɗu biyar, dukiyan fulaninki yana tsaye. Sannan uku naki, wato sifiƙun tusanki, shi ma zamana su ma suna rawa yadda ya kamata. Kina wanka, kina gyara kanki, kina ƙanshi. Sannan mijinki ya dawo, duk abin da kike ki bari, ki bashi lokacin ki gaba ɗaya saboda mijinki shine rayuwanki, mijinki shine duniyanki, mijinki shine aljannanki. Dan Allah ku kula mazajen ku yadda ya kamata. Dan Allah muna ba ku shawarar nan ne ba don komai ba saboda muna buƙatan ku samu aljannan ku mai sauƙi a wajen mazajen ku. Dan Allah kada ya zamana kina sauraron ɗan Bello, ba kya sauraron mijinki yadda ya kamata. Dan Allah ba ma son haka saboda farin cikin ku muke buƙata. Dan Allah na gode sosai daga ni naku ɗan Bello wannan mara jin maganar nan. Na gode.